Part 2 a cikin abubuwan da ake yin sahur da su wanda suke kashe ƙishirwa tare kuma da yunwa a cikin lokacin watan Ramadan, ma'ana a cikin lokacin wannan wata na Ramadan na azumi. Mun shigo kuma ɓangaren ganyayyaki. A ɓangaren ganyayyaki su ma suna taka muhimmiyar rawa a ɓangaren kashe yunwa tare da ƙishirwa. Na farko a cikin ganyayyaki, abinda mutum zai iya yin sahur da shi kuma ya kashe mai ƙishirwa tare da yunwa shine lettuce. Wannan lettuce da kuke gani, ma'ana salad muke ce mai da Hausa ko? Salad yana kashe ƙishirwa tare da yunwa saboda a jikin shi akwai ruwa, kuma sannan kuma ga ganyen da ke jikin shi da abubuwan da ke jikin shi. Ma'ana yin sahur da salad yana kashe ƙishirwa. Na biyu kuma akwai alayyahu. Wannan dai alayyahu wanda ake miya da shi, ana yin miya agushi, taushe da dai sauransu. Shi kaɗai a gyara shi sosai, a fige shi, a gyara shi, a zuba masa gishiri, a tafasa shi, a yi sahur da shi afuwan, yana kashe ƙishirwa tare kuma da yunwa a lokacin Ramadan. Sai na gaba shine wani abu ana ce mai broccoli. Ban sani ba da Turanci sunan broccoli, da kuma Larabci sunan broccoli, ban san shi da Hausa ba, amma ga hoton shi nan kamar yadda kuke gani. To ana yin sahur da shi ta hanyar tafasa shi, shi ma ta hanyar tafasa shi, ana tafasa shi sannan kuma a yi sahur da shi tare da ɗan sanya masa ɗan gishiri ɗan madaidaici. Sai na gaba shine cabbage, lafat kenan ko? To cabbage ana yin sahur da shi shi ma ta hanyar tafasa shi, shi ma ba haka nan ake cin shi a ɗanyensa ba, a'a, shi in za a yi sahur da shi sai an tabbatar da an tafasa shi, an kashe masa amma duk wasu abubuwa, an ɗan rage masa ƙarfinsa saboda yanayin kumbura ciki ko kuma makamancin irin haka. Amma idan mutum lafiya lau yake, to ko da ya ci shi a ɗanyen shi ma ba zai kumbura masa ciki ba. Sai na gaba shine ake cewa lansir. Kun san ko menene lansir kuwa? Wasu sun san lansir, wasu kuma ba su san lansir ba. Lansir shine ƴaƴan rashad, su ne ake shuka su suna yin ganye. Za ku ga ganyen shi kamar ganyen karas haka nan yake. To wannan abin ana yin sahur da shi, sannan kuma yana kashe ƙishirwa tare da yunwa. To waɗannan su ne da ɗaya kaɗan daga cikin ganyayyaki su ma wanda suke kashe ƙishirwa tare da yunwa. Saboda haka kar a yi ƙasa a gwiwa da Allah a yi sharing kuma a yi mana liking, kai har ma comment duka gabaki ɗaya a yi. Sai kun ji mu a part 3. Allah ya sa mu dace. Ramadan Kareem.